Mu riski wannan wata mai albarka inda sauran shan ruwanmu. Allah ya riskar da mu Ramadana. Kowane musulmi ya shirya, ya yi tanadi makansa na yadda zai riski alkhairai da Allah ya tara a cikin watan Ramadan. Babu wata dama a duk tsawon shekara da Allah ke ba wa bawa musulmi kamar riskar da shi watan Ramadan. Ba wata dama da kake da ita a rayuwa na shiga aljanna. Ba wata dama da kake da ita a rayuwa na tsira daga azabar wuta kamar damar riskan watan Ramadan. Idan Allah ya ja kwanakinka ka riski watan Ramadan, to kowace irin dama Allah ya baka na samun rahamar Allah, na samun aljanna. Idan Allah ya riskar da rayuwarka watan Ramadan, to kowace dama Allah ya baka na kuɓuta daga azabar Allah. Idan Allah ya riskar da rayuwarki zuwa watan Ramadan, Allah ya baki kowace irin dama na shiga aljanna, kuma ya baki dama na tsira daga azabar wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ragima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Annabi ya ce yayi asara, ya taɓe wadda aka ambace ni a inda yake amma bai mun salati ba. Annabi ya ce yayi asara. Wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lahu. Annabi ya ce yayi asara, ya taɓe wadda Ramadan ya riske shi har Ramadan ya fita amma ba a gafarta mishi laifuffukansa ba, ma'ana bai dace da rahamar Allah ba. Annabi ya ce to wannan asararre. Idan har Ramadan ya zo, idan har Ramadan ya riske ka, sannan baka samu damar shiga aljanna ba, kuma baka samu damar tsira daga azabar Allah ba, to yaushe za ka samu wannan damar? Watan Ramadan wata ne da Allah ke bonanza wajen shiga aljanna. A watan Ramadan ga mai neman lada, misalin watan Ramadan ga wadda ke neman lada, to a Ramadan tamkar ɗibi da kanka ne.
Amin. Amin.